Wannan tambaya ta biyu, hukuncin wadda ta yi ba ta yi azumin watan Ramadana ba saboda tana cikin matsananciyar rashin lafiya tun farkon azumi har azumi ya ƙare, kuma bayan Ramadana Allah ya ɗauki ranta kafin ta warware. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mata rahama da mu baki ɗaya. Abinda malamai suke cewa, mun sani dama ai abin da yake wanda yake bayi da lafiya azumi baya kansa. Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi damar da ya sha azumi, sai bayan ya samu dama rashin lafiyar nan ta gushe sai ya rama wannan azumi. To ita kuma bata samu dama ba na da ta warware daga ciwon nan ta rama azumin nan har ta rasu. To a daidai wannan gabar za mu ce ai bata samu gabar ko damar da za ta sauke wannan wajabcin ba. Da haka a nan gurin malamai sun kasu kaso biyu. Akwai wanda suke ganin cewa shikenan, inna Allaha ghafurur rahim, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, bata samu damar da za ta rama azumi saboda jinya har Allah ya karɓi rayuwarta, ba azumi a kanta. Akwai kuma wanda suke ganin a'a, ya kamata magadanta su rama mata wannan azumin, wanda za su ci gadanta, ‘ya'yanta ne da mijinta da waye, a karkasa wannan azumin su rama. Suka kafa hujja da hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa fadainullahi ahaqqu an yuqda, bashin Allah shi ya fi cancanta a rama sa. Da haka idan kun yi mata za mu cewa fa biha wa ni'ma, kuma kun yi aikin alkhairi kuma kun fitar da ita daga saɓani. In kuma ba ku yi mata ba, muna kyautatawa Allah Maɗaukakin sarki zato cewa Allah ba zai kama ta da nauyin abin da yake ba za ta iya sauke shi ba. Allah ya sa mu dace.